Faɗa na Fulani da manoma makiyaya, ɓangaren makiyaya da manoma, wallahi ya kawo mana ci baya sosai sosai, wanda yake ya kamata a ce duk wani ɗan arewa yana kishin wannan abun. Don yana daga cikin abu na ɗaya wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya. Abin da ke faruwa, iyaye sun haifi yara ba su yaro yana iya fita tun daga safe har dare baka tambaye shi ina ka je ina ka fito ba. Akwai yara kana gani suna garambawul a tashoshi, a titi da sauransu. Iyayensu ba su damu da, sai dai wani lokaci in an zo kwanciya a gansu, a sadu da su da safe, ko baba zan fita ko kuma mama zan fita. To tun daga nan aka fara samun matsala.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko sunana Major Comrade Suleiman Aminu. Ni ne shugaba wanda Allah ya ɗaura mu shugabancin Arewa Grassroots Voice for Human Development. Ni ne National Coordinator.
Na'am. Ƙungiya ce da muka ga a ƙarshen wannan mako da muke ban kwana da shi an ƙaddamar da ita a jihar Kaduna. Sai mu ce menene abin da ya ja hankali kuka ga ya dace ku samar da ita?
Malam Shazali, abin da ya jawo hankalinmu da mu kafa wannan ƙungiyar shine, although wannan ƙungiyar ba ma yanzu muka fara fafutuka ba, amma yanzu ne dai muka yi rajista muka samu asalin certificate na wannan ƙungiyar. Amma duka taimako da muke, da yake mu ɗalibai ne, muna bibiya, muna neman abin ga muna neman ilimi, mun daɗe muna fafutuka. Sai yanzu ne Allah ya sa dai muka samu muka fidda shi officially. To maƙasudin wannan ƙungiyar shine, gaskiya abin da muke so mu cimma shine haɗin kan 'yan arewa. Shine abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Haɗin kan 'yan arewa shine abin da muke so. Ba mu so rarrabuwar abubuwan da ke faruwa. Wato arewa muna, Allah ya albarkace mu da abubuwa masu yawa. Ka duba yadda iyayenmu, kakanninmu suke, su Sardaunan Sokoto, ba haka suka bar mana wannan arewan ba. Iyayenmu su ma suna ƙoƙari iyakan nasu ƙoƙarin. To yanzu in ka duba a arewa gaba ɗaya, sai ka ga an kafa ƙungiya, amma bayan kwana 2 sai ka ga ƙungiyar ya mutu, bai tasiri. To mu kuma da muka ga wannan, muka sai kafin mu kafa namu ƙungiyan, sai da muka duba dukka, muka yi nazari, menene ke kawo wannan matsalan arewa? Yanzu idan iyayenmu suka rasu, ta yaya za mu fara? Sai bayan Allah ya ɗauke su ko kuma ƙarfinsu ya ƙare za mu fara tunanin yadda za mu taimaka ma yaranmu da ƙannenmu. To shi ne sa muka ce to lallai lallai bari mu tashi, mu tashi mu yi magana da yawu ɗaya, mu samu mu jawo hankalin 'yan uwanmu tun daga karkara har cikin birni, mu haɗa kanmu domin mu Allah ya sa mu cimma matsayin abin da muke so mu ci, shine na haɗin kan al'umman arewa gaba ɗaya.
Amma a mafiya yawan lokuta, kamar yadda ka faɗa, an samar da ƙungiyoyi da sunan arewa, amma ba a je ko ina ba, ba a ci Talata da Laraba ba, sai kaga sun wargaje. Wannan tarwatsewar tasu tana ba ta rasa nasaba da siyasa, ko dai an shigo da siyasa ko kuma siyasa ta shigo cikinta. Shin kun tunkari irin wannan ƙalubale da ake ganin ya kau da na baya?
Insha Allahu mun tanadi abubuwa da yawa, matakai-matakai da yawa. Shi ne sa a jagorancin, wato a jagorancin ƙungiyar tun daga national har zone da state, mun duba cancanta ne. Ka san a da za ka ga an zauna ne irin samari a zauna, maybe wani lokaci a zauna maybe a majalisa, zauna bari mu yi kaza, ko kuma a zauna Abuja ko wani waje a ce a zauna a ƙirƙira wani abun nan, kuma kowa da irin manufan abin da yake so ya cimma. Wato mu insha Allah in ka duba cikin ƙungiyarmu, mafi akasari za ka gani akwai masu ilimin addini, akwai masu ilimin boko, akwai muna da har da lauyoyi da komi da komi, komi namu ya tafi bisa tsari. Kafin ka zama member, ba za ka zama member ƙungiyarmu ba sai ka rajista. Sannan kafin ka rajista sai ka tura through website. Idan muka duba muka yi bincike a kanka, muka ga mutum ne wanda ya cancanta mu ɗauke ka, sai mu ɗauke ka cikin ƙungiyarmu. Idan muka ga baka cancanta ba, to za ka ci gaba da zama cikin pending.
Amma ba za ka shiga cikin ƙungiyar mu sai mun cancanta, sai ka cancanta, sannan kuma sai mun yi approving ɗin membership ɗinka, sannan za ka zama cikin ƙungiyar. To ba mu so mu kasance ƙungiya mai yawa wanda yake baya da fa'ida, ko kuma mu samu gurɓatattun mutane su shigo cikin mu su ɓata mana suna.
Kenan ba ta da alaƙa da siyasa kwata-kwata?
Insha Allahu, manufanmu shine duk yanda za mu yi mu samu haɗin kan Arewa ta kowane hanya, amma ba ta rigima ba. Za mu yi, in ma ta siyasa ne, in ma ta wani abu, duk wani abun da za mu yi mai tsarki shi za mu yi, duk wani abu mai tsarkakakke shi za mu yi. Wanda dai abin da muke buƙata, abin da muke buƙata
Ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Eh, ina jin ka.
Da muke buƙata shine mu samu ci gaba a Arewa, sannan mu samu haɗin kai tsakaninmu ko da Christian, tsakanin Musulmai da Christian, duka kowa mu samu mu yi magana da yawu ɗaya. Abin da muke ƙoƙarin mu achieving kenan ta wani hanya, ko ta ilimi ne. Kai, aƙalla wannan ƙungiyar namu ya tanadi wani abu, hatta da yara da ke yawo a kan titi masu sara da suka da masu ƙwatan waya, akwai abin da ƙungiyar ne ya tanadar masu. To kasancewa ba wai abu ɗaya ne muka alaƙa, ba wai mun dogara da gwamnati ba ne ko kuma wani ɗan siyasa ko wani abu. Mu ma muna so mu tashi ne yanda iyayenmu suka yi ƙoƙari. Yanzu Malam Shazali, in ka duba Kano, in ka ce za ka zagaye Kano awa 2, da ƙyar ka wuce layi ɗaya, biyu, uku, huɗu baka an rubuta, maybe an rubuta General Murtala Muhammad Way ba. Ka san da haka nan, ko kuma ka rubuta Sir Ahmadu Bello, ko kuma ka rubuta an rubuta Tafawa Balewa. Akwai sunayen manya-manyan shugabanninmu wanda suka yi wafati. Amma kuma yau akwai waɗanda sun rasu sun fi su dukiya, sun fi su komi. Wallahi sai ka wuce ma kaman ba a yi su ba. To abin da muke ƙoƙari mu shine legacy ɗin da suka bari da iya su kakanninmu sannan da iyayenmu, abin da muke so mu yi achieving kenan. Insha Allahu, da taimakon Allah kuma za mu.
Major, kamar kalamanka na nuni da cewa waɗanda suka biyo bayan su Sardauna, abin da suka yi wa Arewa ba wani abin a zo a gani ba ne kenan, tunda kullum ana magana a samo madadinsu, kuma kamar har yanzu an kasa ne, ko yaya?
Malam Shazali, inda haka ne da yanzu Arewa ai da kai karan kanka da kake nan ba za ka iya magana ba, inda ce ba su ai sun yi, kowa na iya kan ƙoƙarin shi, baka ja.
Wanda suka biyo sun ke.
Mu kuma sai muka so mu ɗaura daga inda iyayenmu suke. Ya zan ce ba su yi, Malam Shazali? Ai ba zai yi ba. Inda ba su yi ƙoƙari ba da Arewa nan zai zaune gare mu ne, zai zaune gare mu? Ha, ba zai zaune gare mu. Ai babu wanda zai ce ba sa ƙoƙari. Inda ba sa ƙoƙari yanzu ba su haɗa kan abin da nake ce maka yanzu zuwa ƙarfin su ya kusa ƙarewa, tsufa ko wani abu. To idan suka tafi suka shuɗe yanzu, su wane ne za su gaje su?
Kana ganin a Arewa babu wasu da ake ganin an ajiye za su gaji waɗanda a yanzu suka rage a ƙasa?
Wanda suka gaje su?
To eh, ko wanda za su gaji na yanzu, ko kuma baka yarda
Ai Malam Shazali, abin da ke faruwa, Malam Shazali, ai hannu ɗaya bai ɗaukan ɗaki. Su Sardauna suka yi gwagwarmaya, su mahaifa iyayenmu da suka yi gwagwarmaya, mutum ɗaya yi, ƙungiya ɗaya suka yi, ƙungiya daban-daban ne. Abin da nake so gane kenan, amma kowa jajircin shi zai fid da shi. Ba na ce babu ba, akwai, amma ana so a haɗa kai ne gaba ɗaya da mu da su, ƙungiyoyi daban-daban. Yanzu kamar mu yanzu a ƙungiyar mu muna da aƙalla yanzu ƙungiya kusan guda 15 a Kaduna kawai wanda suke so su haɗa kai da mu. Amma kuma menene ke inauguration ɗinsu a ƙungiyar? Akwai ƙungiyoyi da suka turo 'yan abin ga wakilansu, suka nemi mu ba su constitution ɗinmu, mu ba su abubuwa su rajista da mu. Yanzu haka ina zaune akwai mutane da yawa, ƙungiyoyi da yawa da suke turo mana abin da suna turo mana sako. Amma kuma menene, in ka ɗiba mutanen da baka san aƙidar su, baka san halin su ba, kada su zo su gurɓata mana ƙungiya. A kalle mu yadda ake kallon sauran ƙungiyan. Bayan Shazali, amma ban ce maka wai ai iya mu su ma sun yi ƙoƙari. Ai su sauran abin da yake ce maka su kakanninmu ne, sun yi nasu iyakan nasu gwargwadon. Iyayenmu su ma sun yi. Ai ba sunan su Sardauna ba ne kaɗai in ka je titi za ka gani ga shugabanninmu da yawa su ma, ga waɗanda suke da rai da wanda ma sun rasu gaba ɗaya, ga sunan su, sannan ga legacy abubuwan da suka yi gaba ɗaya. Abin da nake nufi kenan ba.
Major, kasancewar ka kai kana da ilimi akan abin da ya shafi harkar tsaro. Arewacin Najeriya yana cikin yankin da ya fada cikin matsalar tsaro. Misali, akwai yadda ake samun rashin fahimtar juna ko rikici tsakanin Musulmi da mabiya addinin Kirista. Ban sani ba ko akwai wani ƙoƙari da wannan ƙungiyar take wajen ganin ta tunkari wannan matsala domin kawo ta aƙalla ko kuma ta ci nasara wajen ragewa.
Insha Allahu, mu ƙoƙarin mu shine mu ciwo kan abin gaba ɗaya. Don ƙungiya ne wanda muka kafa da manufa na kyakkyawan manufa. Manufanmu shine ko da Allah ya ɗauki rayuwarmu a wannan gwagwarmaya, yaranmu su ɗaura ko kuma ƙannenmu su ɗaura akan inda muka tashi. So ba ƙungiya ba ne wanda muka yi da manufan yau ana yin shi kamar an yi shi yau da daɗewa ba, ana gama siyasa mutu. Bai cikin ajanda ɗinmu kuma bai cikin tsarinmu, insha Allahu. To kaga ƙannenmu suka ɗaura a kai, yaranmu suka ɗaura akan inda ƙannenmu suka, kaga alhamdulillahi. Mun san dai abin da ke faruwa yanzu arewacin Najeriya ba abu ne wanda yake za a iya ciwo kan shi yanzu. Dole zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan, ƙanƙanin lokaci. Abin da muke ƙoƙarin yi shine tsakaninmu mu Musulmai mu haɗa kai. Babu bambancin aƙida, addini, aƙida ko kuma yare ko ƙabila. Idan muka haɗa kai, sannan Allah ya sa muka haɗa kanmu tsakaninmu, sai mu jawo ƴan uwanmu Christian. In muka jawo su, duk wani activity ɗinmu, taron mu da komai tare za mu dinga yi, insha Allahu. Abin da muke buƙata, babu bambancin mu tsakaninmu na addini. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya zauna da wanda ba su sallah. An zauna lafiya. Sahabbai an zauna lafiya. To me yasa yanzu? Me ya kawo mana wannan abu? Duka wannan abubuwan da muka yi profiling ne, muka gani abin da ya cause ɗin, genesis ɗin abin da ya cause ɗin shi. Kuma in Allah ya yarda, muna da abin ga blueprint ɗinmu wanda yake za mu yi ƙoƙarin duk wani abin da za mu iya kan gwargwado namu mu yi inda za mu ciwo kan wannan al'amari.
Major, gashi Arewa ƙasa ce ta noma da kiwo, amma abin mamaki sai aka ga waɗannan mutane guda biyu da suke da wannan sana'a ana neman ya zama ba sa jituwa, shine Fulani makiyaya da kuma manoma. Wannan ma wata matsala ce da Arewa ke tunkara. Ba mu sani ba ko shi ma kun kalle shi da idon basira a wannan ƙungiya.
A gaskiya wannan ƙungiyar mun kalla shi ne sa ce maka ƙungiyar mu mun fara assasa shi tun daga karkara. Karkara su wane ne ke faɗa dama? Ai Fulani da manomi dama ba su Abuja ko Kaduna ko Kano, suna cikin ƙauyuka ne. Mun faro shi tun daga karkara, kuma duk inda kowa 'yan karkaran za su taka, duk ta fara shi daga karkara ne har mu zo cikin jiha, mu zo zone, sannan mu zo abin ga mu zo national. Duk wani abin da ka sani, in Allah ya yarda, shi ne sa. Kuma abin da nake so gane shi ne babu abin da ya fi ƙarfin ma addu'a. Muna da malamai a cikinmu, muna da alarammomi wanda yake duk wani abin da muke kafin mu fara sai mu yi addu'a. Kuma in Allah da muna fatan ƙasan Allah, shi dama Allah ce duk wanda ya dogara gare shi za ya isan mai.
Malam Shazili, wato ɓangaren tsaro, game da maganar tsaro. Ai tsaro kamar ni tun ina yaro, tun ina ɗan shekara 18 na shiga soja. Wato tun daga NDA na yi shekara 5 NDA, na fita kuma aka tura ni Koɗi Infantry. To ina ganin duk kusan cikin Najeriya da waje ɗaɗɗaya ne zan ce ba mu san abin ga matsaloli gwargwado gwargwado, ba gaba ɗaya ba, wanda ba mu san matsalar da ke ya shafe su ba kowane yanki ba. Ga dangane da matsalan Fulani da manoma, an ka duba gaskiya, idan muka cire son ra'ayi, ɓangaren faɗa na Fulani da manoma makiyaya, manoma da makiyaya, ɓangaren makiyaya da manoma, wallahi ya kawo mana ci baya sosai sosai, wanda yake ya kamata a ce duk wani ɗan arewa yana kishin wannan abun. Don yana daga cikin abu na ɗaya wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya. Amma kuma yanzu Allah da ikon shi, yana daga cikin abubuwan da mu muka ɗauka da muhimmanci tun daga karkara. Mun riga mun tantambi waɗanda suke karkara, mun tura su a matsayin waɗanda suke za su binciko mana. Ka san shi ɓangaren tsaro kowane yanki na da nashi matsalan.
Abin da ke abin ga haddasa shi, kowane ɓangare na da nashi. Wannan kaga a ce laifin manomi ne, wannan kuma ɓangaren kuma a ce laifin abin ga makiyayi ne. To kowanne daga nan Benue ne, me ake ce mai, Benue ne, Plateau ne, Zamfara ne, in Allah da dukkan mun riga mun dubo da yake na ce maka muna da ƙungiyar mu, muna da ƙungiyar mu, ƙarƙashin ƙungiyar muna da waɗanda har cikin karkara suna shi, kuma ba wai asali kawai wai me ake ce mai, Hausawa ba kawai ba.
To sai a ce kamar wanda tanadi kuka yi wa matasan arewa, musamman ganin yadda rashin aikin ya yi katutu a wannan yanki?
To, Malam Shazali, kaga wato matasan Najeriya, kamar ni abinda in kai la'akari da abin da ke faruwa a Najeriya yanzu. Yawan mu muna da kusan yawa miliyan 240. Gwamnati dai gaskiyar magana, Malam Shazali, ba za gwamnati ba ta iya ɗaukan kowa a ce duk wanda ya gama karatun boko ya je ne a ce gwamnati bai aiki ba. A matsayin mu na matasa ya kamata we have to be creativity inda mu za mu ƙirƙiri abu, ka gane ko, wanda zai amfani junanmu. Mafi akasari abin da ya kawo mana ya mana kakatun cikin wannan al'amarin ma yanzu shine ɓangaren tsaron nan, wanda ya ce na ce nake faɗa magana ce maka insha Allah shi muke ƙoƙari mu sa himma a kan shi. Rashin tsaron nan, in ka duba yanzu ko yaran da ke karkara yanzu waɗanda suke noma, wanda ke samun buhu 20, buhu 10, duk sun koma cikin gari suna okada. To sai abu ya biya caɓe, ya rincaɓe gaba ɗaya ma cikin birni, karkara babu kowa. To yana daga cikin abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, muke so mu magance al'amarin. Insha Allah muna da tanadi sosai akan rashin aiki, don muna da department wanda yake shi kawai wayar da kan al'umma yake, matasa, dangane da yadda za su zama za mu samu wani skill acquisition inda za a koya ma matasa ɗinki ne ba babu aikin da zai ma matashi abin ga karanci keken ɗinki da sauransu. Insha Allah za mu kai lokacin da kai hatta da wanda suka yi karatu, muna da niyya da manufa na gina asibiti, abubuwa dukka na more rayuwa wanda yake za mu ɗibo matasa mu sa su domin su amfana da shi. Amma gaskiya magana, matsalan abin da muke ƙoƙarin yi yanzu shine da karkara, ɓangaren tsaro, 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 tsaro shine matsalar mu yanzu gaskiya.
Kamar kasancewarka na tsohon soja, wani abu da ake iya gani duk yadda aka kai da rincaɓewa na rikicin ƙabilanci ko addini a arewa, a gidan soja ko kuma wannan yana cikin halayyar ɗamara, zai wahala kaga ko da sun bar aiki ko mutum ya bar aiki ka samu yana da irin wannan halayyar na rikici da ɗan uwansa saboda bambancin addini ko ƙabila. Shin wannan yana da alaƙa da cewa kenan irin kamar horo da ake bayarwa a gidan soja ne, ko kuma a'a kawai zama a barikin sojoji da 'yan sanda ne ke kawo haka?
Wato Malam Shazali, abin da ke faruwa shine, wato in kai la'akari gaskiya, abin da duk in ka kai la'akari duk wani rigima da ake cikin gari, an yi kaza kaza, an yi wannan kaza cikin gari, ba ka taɓa ganin shi ya faru a bariki. Dan me kake mamaki ma abokinka ma kai da kake bahaushe, abokinka wanda ke riƙe maka sirrinka shine ɗan Inyamuri ko kuma ga Bayarabe ko kuma wani kabila can ba ma musulmi ba. Dan me? Tarbiyya ne wanda yake, ka gane ko, an ɗaura mu akan shi, an ɗaura mu akan shi, wanda yake da hakan nan za mu cimma abin da muke so mu samu, za mu cimma matsaya. Misali yanzu Najeriya, ɓangaren soja, Malam Shazali, a ce maka soja kai da kake musulmi kana faɗa da ɗan uwanka Bayarabe, kuka je cikin daji bakin daga, wato shi abokin gabanka in ya halbo bindiga zai ce, "A wannan ɗan uwana Bahaushe nake so in kare, in halbi Inyamuri bindiga." Shi ya san Bahaushe ne, ya san Inyamuri. To shi ne sa nake cewa shi ma fitina bai san musulmi ba, bai san Kirista ba. Shi ne zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ce ittaqu fitnatal ladzina la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ka takaro shi ba zai shafe ka kai kaɗai, zai shafi gaba ɗaya al'umma. Wannan a fitinan wani in fa wasu ɗaiɗaiku ne suka jawo ma al'umma shi, ɓata gari, amma babu addini ko Kiristan Ko Musulunci ko Christian, duk wani Musulmi ko Christian ɗin ƙwarai wanda zai so ya ce abin ga babu haɗin kai a Najeriya, a ƙi samun haɗin kai.
Kuma Haka ko da tsakanin 'yan siyasa, za ka ga bambancin ƙabila ko addini idan suka kai wani mataki baya tasirantuwa har ya sa su zo suna ƙiyayya da junansu kamar yadda a ƙasa-ƙasa ake yi. Kuma me yake kawo haka ko?
Malam Shazali, abin da ke faruwa shine rashin wayar da kai ne gaskiya. Yanzu shi yanzu ni da
Daga irin ƙungiyoyin ku kenan.
Eh, rashin wayar da kai ne daga kowa, tun daga, ka gane ko, daga gida. Yaro ya tashi, abin da ke faruwa, ka gane ko, an kai shi makarantar Arabiya ko kuma wannan an kai shi missionary school da sauran, ka gane ko, ba a faɗa maka haƙƙin wane, haƙƙinka ne, dole ne, ka gane ko, akwai zamantakewa, alaƙa tsakaninka da shi. Tun daga gida wannan, tun daga karkara, wannan abin ya kamata a fara koya mutane yadda muka zauna, ga yadda muka zauna. Akwai ƙasashe, akwai garuruwa da yawa, ko kuma in ce ƙasashe da yawa. Ethiopia ba akwai, Habasha ba akwai Musulmai da abin ga Kiristan haɗe ne? Me yasa ba su faɗa tsakanin su? Ƙasashe da yawa wanda yake cakuɗe suke, za a ga mata Musulmi, me ake cewa, miji Christian, ko kuma miji Christian mata Musulmi. Me yasa ba su kashe kansu ba? Ko kuma yaran su su kashe junan su? Ba ma ƙasashen, ko nan garin ƙasashen, me ake cewa, South West, za ga gida mace mata Christian, miji Musulmi, yaran su sun raba su. Me sun raba wannan Christian, wannan Musulmi? Me yasa ba su kashe kansu ba? Malam Shazali, sai mu Arewa za mu zo mu ɗauki wannan abin ga, me ake cewa, karan tsana mu ɗaura mu kanmu. Ya kamata wannan abun yana buƙatar, muna buƙatar, wato ba mu kaɗai ba, shi ne sa ce muka, amma kuma muna da ƙungiyoyi da yawa da suke so su haɗa kai da mu. Amma gaskiya, Malam Shazali, muna taka tsantsan ne, mu duba waɗanda ke da inganci, da ke da aƙida irin namu, mu yi tafiya da su. Ba kowa muke so mu ɗauka ba gurbi wanda zai zo ɓata mana suna ba. Don abu na farko da muke so mu fara samu a wajen al'umma shine amincewa, yadda da mu, a yadda da cewa za mu yi ɗin. Shi yake cewa za mu yi building trust tsakaninmu da su, babu cin amana tsakaninmu da su, babu cin amana tsakanin su da mu. In muka yi achieving wannan building in trust ɗin tsakaninmu da su, Malam Shazali, shikenan, wallahi in Allah da mun samu nasara kashi 50.
Wato daga nan da aka kaddamar da wannan ƙungiya ta fara aiki, ko akwai wasu shirye-shirye da za ta fara nan gaba kuma a fara ganin ta?
Ai tun da aka kaddamar da wannan ƙungiyar ma, ai ƙungiyar ya aban gama, ƙungiyar ma ya fara aiki. Ai tun nace maka, wato Malam Shazali, ba wai kaddamar da ƙungiyar ne, tun da muka kaddamar da ƙungiyar muka fara aiki, tun tuni mun fara aikin mu, muna aikin mu tun tuni mun fara aikin mu. Yanzu haka ka gani, sati mai zuwa za mu je mu yi inauguration in abin ga North East. Muna sa ran za mu je Gombe ne mu je mu yi kaddamar da abin nan. Sannan akwai North, abin ga North West, sannan akwai North Central. Dukka muna so mu je mu yi inaugurating ɗinsu. Wannan abun tuntuni muna shi, amma ba mu dai haɗa kai yanzu mu ciwo kan mu haɗa kai mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kaman yadda muka yi ba yanzu muka taso da ƙarfin mu ba ne. Dan duk abin da muka yi, mun tuntuɓi malamai, mun tuntuɓi duk wanda ya kamata mu tuntuɓa, mun nemi addu'a wajen su, sun yi mana addu'a, kuma mu ma muna cikin addu'a insha Allah.
A wannan gaba da yake kusan wannan tattaunawa ta mu so mun taɓa ce, ina saƙonka ga al'ummar Arewa da kuma shugabanni na wannan yanki?
To Allah, wato saƙona ga al'umman Arewa shine, musamman ga iyaye. Don Allah mu kula da yaranmu. Mu kula da yaranmu in the sense da kaga dukka abubuwan da ke faruwa na tsaro a Najeriya, wallahi ba wasu ba ne daga wani waje suke zuwa suke yin shi. Mu ne, ire-irenmu ne waɗanda aka, muna da uwa, muna da uba, muna da iyaye a Arewa, muna da uwayenmu na nan, muna tare da su a kowane lokaci a arewacin nan. To abin da ke faruwa, iyaye sun haifi yara ba su, yaro yana iya fita tun daga safe har dare, baka tambaye shi ina ka je ina ka fito ba. Akwai yara kana gani suna garan bawul a tashoshi, a titi da sauransu. Iyayensu ba su damu da, sai dai wani lokaci in an zo kwanciya a gansu, a sadu da su da safe, ko baba zan fita ko kuma mama zan fita. To tun daga nan aka fara samun matsala. Ka haifi yaro baka san halin da yake ciki ba, ciyar da shi, shayar da shi, tarbiyya bai shafe ka ba. Daga nan ya je samu abokanai gurɓatattu. To don Allah, kiran da nake mai iyaye,
Shine a kula da yara don Allah, tarbiyyar yara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'i wa kullu ra'i mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiwata ne, kuma dukkan ku sai an tambaye ku game da abin da aka ba ku kiwo gare shi. Babu wanda yau Allah zai bashi yaro, babu yaron da ya faɗo daga sama, babu wanda Allah zai bashi yaro wanda yake Allah bai tambaye shi game da haƙƙin yaron nan ba.
Mejo, muna godiya da aka bamu wannan lokaci, kuma idan hali a nan gaba za a sake jin mu da kai. Za mu so a yi sallama da masu sauraro.
Malam Shazali, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ɗaukaka wannan makafan naku zuwa inda ba ku taɓa tsammani ba. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
AMC Hausa, hasken al'umma.